Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tún ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta maka Jafar Jafar a kotu kan yada labarin badakalar kuɗi naira biliyan 6 da miliyan 500 da ake zargi.
Allah sarki, gaskiya dokin ƙarfe.
Aka ce a tambayi Alhaji Garba.
Ai ko dole a sha labari.
Jiya sun ce yayi daidai lokacin da ake zargin Baba Ganduje.
Ai daman kare ma ya faɗa ɗan uwansa kare.
To fa.
Eh, kare ne kai wa ɗan uwansa kare ziyara, Kabiru. A irin shikayan nan tamu ta manya da suke mana a baya.
Irin na kunne ya girma kaka.
Eh, da ya kai wa kare ziyara, aka je aka gaisa, aka jera a kare tuwo ya cinye. Aka jima bako in salama, kare ya bi shi da haushi. Sai bakon kare ya ce da shi, "Baka kyauta ba.
To fa.
Wannan iyayen gidan namu da kake ganin su ba su da kirki. Su daina sa ka kana cizon wani. In ka gama cizon wani, ranar nasu yi kuskure ka cije su, ranar za su bai bakule kai." To kaga ai Abba Gida Gida ya miƙa bakule Jafar Jafar ko? To ai yanzu kaga Kwankwasiya ike wa shidima a baya. Yana yi suna tafi.
Ya ce da ƙasar ma da badakala.
Yace da kurmusu da turmusu da burdiya. Yace Ganduje malami ne akan waɗannan. Amma kana nan kallo dai a duniya ka ringa yin sa kenan kana shan mamaki. Eh.
Ka ji an kora shi kuma ya dawo.
Eh, ka san wani mai gida ne ya taso ɓarawo da daddare.
To fa.
Ina ku tara min ɓarawo, ku tara min ɓarawo. Aka biyo shi dan a taimaka masa, aka ga shi ma ya dawo da gudu. Eh, me ya faru? Sai ya ce ai na laifin ya fi na ɓarawo, ku ƙyale shi.
To ya faɗi laifin da ya aikata?
A ina zai faɗa? Ai Hausa ce mai rikitarwa, sai ɗan gwani ke ganewa. Allah kiyaye hanya Jafar Jafar, Allah kiyaye hanya.
Masu iya magana sun ce mai son marmari baya tsoron motsin maciji, kamar yadda makaho mai burin ganin rana baya tsoron motsa idanu. Inda yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya tashi tutar tauraron tafarkin tattalin arziki wanda ya sha alwashin yi wa matsalolin Najeriya jajjage domin ɗaga kimar ƙasar a ƙasashen duniya. Abin da Garba Kore ya zo yana faɗin sadakata inda ya faɗa ta zauna daram, kawai sai dai a jira a gani shugaba Tinubu mutum ne mai alkawari, amma dai a cewarsa.
Eh, abin da ya faɗa haka ne, ya ce shi ya yunƙura in Allah da sunan Najeriya da take ansawa a da sai ta kuma ansawa a nan gaba.
Zai wuya.
Saboda bakin rai bakin fama, ya ce shi dai zai iya ƙoƙarinsa, amma yana kira ga 'yan Najeriya su taya shi ko?
To amma fa an ce makaho mai fatan ganin rana baya tsoron motsa idanu, Alhaji Garba.
To saboda me?
Eh.
Ai shi kaga.
Eh.
Yunkurin nan kullum na gaya maka Kabiru, yunkurin nan in mutumin nan ya yi yunkuri ya yunkuri taya shi zamu mu ciccida shi.
Ka ji so yake Najeriya wai a ringa ganin kima ta a waje, ba 'yan ƙasar su hangi abin da aka yi ba.
A'a, ai ƙasar na farba yanzu kaga da kake wannan magana. Ai kaga ƙasashen waje sun fara zuba hannun jari a Najeriya ko?
Kullum ku dai Najeriya sai dai ku ɗaga koko a san muku.
Da ba sa zubawa ai, to ai kowanne uba da babansa. Kuma kowanne gari akwai babba ai. Mu abin da muke kallo, Allah ka taimaki Tinubu da wannan buri nasa, Allah ya bashi sa'a.
Ƙasar China ta ba Najeriya dala miliyan 1 don magance ambaliyar ruwa.
Yanzu China da dada ne ba za ta bayar ba. Ai kaga yanzu da ta ga ƙasar abubuwa suna tafiya cikin hayyaci, ta ba da kyautar dala miliyan 1 ko? To mun gode wa China, muna gode wa shugaban kasa da ya samu wannan dama aka aiko da wannan sako.
Alhaji Garba.
Na?
Wannan ba gazawa ba ce?
To ni ban sani ba, amma ko da yaushe daman ai ana taimakon Najeriya, ba za ka fara ba.
Ai ana kallon Najeriya ta kai ƙarfin yanzu sai dai ita ma ta kalli 'yan kannanta.
Tun da aka soma Najeriya ake kawo mata tallafi, kuma ita ma Najeriya tana kai tallafi inda tafi.
Ta dai tabbata noma kuke da tsambare da girba yabanya.
Kasa yanzu ƙasashen da muka fi su ƙarfi, muka fi su girma, ai muna kai musu tallafi irin su Nijar, su waye da sauransu, ga su nan duniya ta yarda cewa muna kai tallafi. Me ya laifi in an kawo mana mu ma ne fi me ya kawo mana?
Kai, Nijar yanzu karfinta ya kawo, tafi ƙarfin ta jira Najeriya ta san mata.
To barka arziki, Allah ya taimaka Kabiru, muna godiya, mu je wani shafin.
Eh.
Eh.
To ina kallon makalla harkokin siyasa. To nan kuma cewa aka yi takara ta da Makinde za ta ba da yaji mai ɗumi idan PDP ta amince mana a matsayin 'yan takarar shugabancin ƙasa, in ji gwamnan Bauchi Dr. Bala Muhammad.
Dr. Bala, ka je ka faɗi gun Wike i baka takara.
Eh.
Inda rabonka sai ya baka takara, Wike mai PDP.
Me ya haɗa Wike da PDP, mutumin da yake ɗan APC minista?
Ai kowace jam'iyya da ubanta, ai hi Wike ne uban PDP a yanzu a Najeriya.
Alhaji Garba.
Na'am.
Wike fa naku ne, kai ka sani.
Wike na kowa.
A'a.
Eh.
Nagari na kowa, mugu sai mai shi.
Wike na kowa ne, a hannunsa take PDP, tasa ce, ta Wike ce. Duk wanda yake son takarar shugaban kasa a PDP je ya gaida Wike.
Eh.
Kwarai, Wike ne mai PDP.
To ai kuma wannan ai gwari ce, sayan biri a sama ba igiya.
Ba komai, a yau aka fara ganganci. Kwarai kuwa, to an siyasa kai da kanka kace siyasa ko?
Siya a sayan ma ba.
Za a yi, ita ake yi.
Na baba, na baba.
Haka yake, Kabiru, muna godiya.
To a nan kuma al'amari ne mai kama da almara.
To.
Matashiyar nan da ta ci gasar turanci a duniya, gwamnatin tarayya ta ba ta kyautar ₦200,000 callin cal.
Yanzu na ga labarin wani yake bugo min waya ma daga wata jiha, yake cewa Garba suna godiya. Na ce mai aka yi? Ya ce gashi gashi. To ni wannan labarin in haka yake, ina kira ga fadar shugaban kasa, Kabiru.
Na'am.
Eh, kar ta ba mu kunya.
Ban gane ba.
A ce yarinya ta je ta yi gasa da ƙasashe 60 da wani abu.
Gaskiya.
Ta kada su da kalmar turanci. Wadda ku kanku turancin nan da shi kuke yadda shi kuke no ko?
Da ma shi ake ƙara sifili ku ɗaya bai, Alhaji Garba.
To dan Allah dan Annabi a zo a yi abin da ya kamata. In ma wani ne ya rabe da sunan APC ko gwamnatin APC ya mika kyautar 250, ya je a niyyarsa ta bi shi.
₦200,000 ne ma, abin bai kai 250 ba. Ministan ilimi ne.
A'a, ministan ilimi ina jin alkhairi ne irin nasa dai nake hau mota ki koma gida.
Yanzu a hau mota a koma ina hanya take, hanya ba kyau.
Ai ta hau jirgi.
A ₦200,000?
Eh, kuma hanya ma da kyanta. Ai don Allah ni ina kira gaba da shugaban kasa a gyara wannan lamara.
Yau wace rana Alhaji Garba ya gaya shugaban ƙasar Najeriya gaskiya?
Eh, a gyara. To ai dama ni ina faɗawa nake jin tsoro, ni ina roƙo dai a gyara wannan kyauta ta yi kaɗan, gaskiya a gyara.
Wato ka tuna yadda 'yan ƙwallo aka ba su kayan ƙwallon da makulashe da narshe domin su sha su da na sha.
Shi yasa ma na ce a gyara wannan kyauta, a daɗa kyautatawa. Eh, a ƙara kyautatawa Tinubu.
To ai wannan tabbacin kenan ilimin bai dame ku ba, Alhaji Garba.
A'a, kai wani zance da Allah ka rabu da sharrin 'yan jarida da sharrin 'yan siyasan nan.
Wasa ne kawai a ranku.
Na san Tinubu ba zai bar yarinyar dan kyautar 200 ba, don Allah ka bar maganar nan, ba je Kabiru.
To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta maka Jafar Jafar a kotu kan yada labarin badakalar kuɗi naira biliyan 6 da miliyan 500 da ake zargi.
Allah sarki, gaskiya dokin ƙarfe.
Aka ce a tambayi Alhaji Garba.
Ai ko dole a sha labari.
Jiya sun ce yayi daidai lokacin da ake zargin Baba Ganduje.
Kaga dan isa daman can, ai daman kare ma ya faɗa dan uwansa kare.
Tofa.
Eh, kare ne kai wa dan uwansa kare ziyara, Kabiru.
Tofa.
A irin shikayan nan tamu ta manya da suke mana a baya.
Irin na kunne ya girma kaka.
Eh, da ya kai wa kare ziyara aka je aka gaisa, aka jera a kare tuwo ya cinye. Aka jima bako isa lama kare ya bi shi da haushi. Sai bakon kare ya ce da shi baka kyauta ba.
Tofa.
Wannan iyayen gidan namu da kake ganin su ba su da kirki. Su daina sa ka kana cizon wani.
Tofa.
In ka gama cizon wani ranar nasu yi kuskure ka cije su, ranar za su bai bakule kai.
A'a.
To kaga ai Abba Gida Gida ya miƙa bakule Jafar Jafar ko?
Me kake nufi, yi min dalla dalla?
Yawwa, to ai yanzu kaga Kwankwasiya ike wa shidima a baya. Yana yi suna tafi.
Suna buga kafa suna tsalle.
Eh, ce ga labarin Ganduje ba gaskiya ba, aka kai shi kotu ya gudu ko?
A'a.
Aka zo aka ce ga labarin iri-iri a gunsa, ga su nan zuku-zuku.
Alhaji Garba, ni ne mamaki.
Ai ba abun mamaki ba ne a gun dan adam wannan.
Wani hoto da na gani da Abba da Jafar Jafar a Ingila ga 'yan yaransa ana dariya, sai ne mamaki.
In da kaga suna dariya suna tafawa, Ganduje ake zagi. Bawan Allah, bawan Allah Ganduje.
Alhaki kwikwiyo ne.
Eh, to ba je ko ina ba, ga nan sun juya.
Wai daman da gaske ne da ake cewa an zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere?
Kar ma mutum ya yarda mana da gaske ne, ta ginawa.
A'a.
Eh, muna kallon wannan rana tana mana daɗi. Jafar Jafar a fito a je kotu. To ai daman abokin faɗan yau sai ka samu abokin dariya gobe ne.
Iko sai rabbi.
Eh, abokin dariya gobe kuma abokin dariya jiya ya zama abokin faɗan yau. Haka duniya take juyawa.
Kuma ka san wani al'amari?
Ai in dai Ganduje ya ce je ka gani irin ta za ka yi ta gani.
Ka san abin da ya bada mamaki, sai ya ce yana ƙara nazarin wani DJ shi ma a jira shi da labari zai fito.
Ai halin su ɗaya da mai caca.
Ya labarin mai caca yake, Alhaji Garba?
Ai duk wuya mai caca ana cinyansa ne yana ƙara zako kuɗi.
A'a.
Yana ganin zai farke, haka yake.
To fa.
Ya fito da shi, ai da haka zai ta tallafa su, ina laifi ina ƙara laifi.
Allah ya ji kan Baffa Bichi ba dan ya mutu ba.
Amin, Allah ji kan Baffa Bichi ba dan ya mutu ba.
Ya ce da kasarama da badakala.
Yace da kurmusu da turmusu da burdiya.
A'a.
Yace Ganduje malami ne akan waɗannan.
Allah sarki Baba Ganduje mijin gogo.
Eh, yanzu ka ga mutanen Kano ta Arewa an ce za su ɗau karatu ma gurin, sai su tafi gurin Baffa Bichi. Kowa ya ɗau Allah sai tafi gidan Baffa Bichi ya ɗau karatu. A Baffa Bichi ya zama malam.
A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani.
Uba Sani ɗan APC.
Ana jinjina masa yana dawo da malaman da tsohon gwamna na Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya fatattaka ya kora.
Eh, to ai kaga shi ya kori ilimi, shi kuma wannan yana so ya dawo da ilimi.
Alhaji Garba, wannan wace irin manakisa ce mai gidanka ya rusa?
Eh. Inda ranka ba abin da ba za ka gani ba.
A'a.
Eh, abu ɗaya za ka gani ba za ka kuma ba da labari ba.
Me kenan?
Mala'ikan mutuwa.
To fa.
Shine da ka gan shi ko rabu da zance a duniya.
Subhanallah, Allah sauke mu lafiya in mun je.
Amma kana nan kallo dai a duniya ka ringa yin sa kenan kana shan mamaki. Eh.
Ka ji an kora shi kuma ya dawo.
Eh, ka san wani mai gida ne ya taso ɓarawo da daddare.
To fa.
Ina ku tara min ɓarawo, ku tara min ɓarawo. Aka biyo shi dan a taimaka masa, aka ga shi ma ya dawo da gudu.
A'a.
Eh, me ya faru? Sai ya ce ai na laifin ya fi na ɓarawo, ku ƙyale shi.
To ya faɗi laifin da ya aikata?
A ina zai faɗa? Ai Hausa ce mai rikitarwa, sai ɗan gwani ke ganewa. Allah kiyaye hanya, Jafar Jafar, Allah kiyaye hanya.
Eh.
Eh, jiki magayi, Allah ka kiyaye.
Shan taba ɗan koyo.
Kwarai ko, Kabiru.
Sanata Kabiru Marafa ya fice daga APC taku.
Bai da mukami ko?
Bai da makami.
To ya tafi nema.
Ban gane ba.
Ai da ka ji babba ya fito daga APC a Najeriya, korarsa aka yi da mugun halinsa.
Ya jira bata faɗo ba kenan.
Yawo Kabiru zai ce bari mu tafi nema, Allah za mu damu dama mu kada su.
Eh.
Ku da kada mu ko sai dai ku yi ta faɗuwa in Allah yadda, Kabiru.
Kai Alhaji Garba, me kuka taka to?
Najeriya sai Tinubu, Tinubu muke yi, kuma Tinubu za a kuma zaɓa da ikon Allah.
To da me za a rufe mana?
Muna gode wa Allah da shugabanninmu, muna ƙara godiya gare su, muna ƙara roƙon Allah gare su, Allah ka taimaki shugabanninmu, Najeriya ta koma cikin hayyacinta.
To muna godiya.
To madalla.
Olórí ọ̀làlú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú